ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan uku shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir Suratul Mu'minun, wanda a yau karatunmu zai fara da kan aya ta 112. Kafin mu shiga karatu, muna yi wa junanmu ta'aziyya na rashin babban malami na hadisi na duniya baki ɗaya da aka yi, a Sheikh Abu Ishaq Hijazi Sharif Al-Huwaini rahimahullahu ta'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wa rasuwa a jiya, aka yi jana'izarsa yau. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi da Allah subhanahu wata'ala ya azurta duniyar musulmi da su, bayan Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ba a samu wani wanda ya yi fice kuma ya ƙarfi ya yi zurfi a cikin harkar ilimin hadisi, kuma ya yi rubuce-rubuce da talifi masu yawa a cikin wannan fanni kamar Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini rahimahullahu ba. Tun tasowarsa yake hidimta wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake ba ta kariya, yake da'awa, yake kira zuwa gaskiya, yake tarbiyar al'umma, yake tarbiyar matasa. Tasowarsa karatun da ya kuliyatul alsun yayi, farkon karatunsa, digirinsa na farko akan boko ne, ya karanci yaren Spain, Spanish, kuma ya kware akan yaren. Amma lokaci ɗaya tarkata ya watsar da wannan, ya mai da hankali akan neman ilimin hadisi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa akan wannan ɗin, ya zama yana ɗaya daga cikin zakakurai waɗanda suka hidimta wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ba ta kariya, suka yi kira zuwa gare ta a wannan ƙarni. Ya yi rubuce-rubuce masu yawa, wasu daga ciki an buga, amma da dama daga cikinsu ma ba a buga ba. Wataƙila sai yanzu ne wataƙila ‘ya'yansa magadansa za su fito da su a buga. Babu shakka duniyar ilimin hadisi, ga duk wani ɗalibin ilimin hadisi, in aka ce Abu Ishaq Al-Huwaini, zai sara masa, zai ɗaga masa tuta. Ina tunawa wata shekara muna karatu a Madina a jami'ar Islamiyya, ya kawo ziyara, ya je gidan babban malaminmu, malamin hadisin nan mashhuri, a Sheikh Hamad Al-Ansari. To bayan ya tafi, akwai malaminmu cikin manyan malamanmu da suka karantar da mu ilimin hadisi, musamman ilimin mustalah al-hadith, Sheikh Anis Mansur, afwan, ce Anis Mansur, Anis Mansur wani mutumin Masar ne, malamin adabi ne.
Ko hanya ba su haɗa ba da wanda zan faɗa. Sheikh Hanis Tahir Al-Andalusi, ɗaya daga cikin manyan malamanmu da suka karantar da mu a Kuliyatul Hadith, yana nan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Muke tambayar sa game da Sheikh Abu Ishaq, yake cewa ra'aituhu ka anna sunnata baina aynayhi ya'khudhu minha ma sha'a wa yad'u ma sha'a. Haɗuwar da suka yi da shi a gidan Sheikh Hammad Al-Ansari, yake cewa na gan shi kamar an baje masa kolin sunna a gabansa, ya sa hannu ya ɗau wannan ya bar wanda zai bari. Babu shakka wannan shaida ce ta malami da shi ma malamin hadisi ne, saboda haka shi ya san malamin hadisi irinsa kuma ya masa wannan shaida. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, a ina jin a shekarar 1984 in ba na manta ba, ya samu zuwa ya haɗu da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala a ƙasar Jordan, inda ya bi shi ya yi ta masa tambayoyi akan matsaloli daban-daban, wasu da suka shafi hadisi, wasu suka shafi fiqh, wasu suka shafi aqida. Gaba ɗaya duk majalis ɗin da suka yi tare da Sheikh ya sajjala su, ya yi rikodin ɗinsu a kaset, suna kaset 25, wanda lokacin kowane ɗalibi ƙoƙari yake ya samu waɗannan kasussukan. Yanzu haka ina da su kaset 25, duka tambayoyin Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ne da yawa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, tun daga rayuwarsa, tasowarsa, tarihinsa da kuma masail na ilimi da dama. Yana alfahari da malaminsa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ƙwarai da gaske, yana jinjina masa, yana kuma faɗar irin amfanuwa da ya yi da shi, domin shi ya buɗe masa ido. Saboda sifatu salatin nabi ita ya fara saya, ya zo kuma ya ga ya samu lokacin ana buga silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, ana buga su guda 100 100 100 100, duk yayi 100 sai a buga. To ya samu guda 100. To ta nan ne idan sai fara buɗewa da ilimin hadisi. Shi yasa yana jinjinawa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ƙwarai da gaske, yana kiran shi Nasirus Sunna, wanda ya taimaka wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana masa alkunya da Abul Hasanat, wato wanda yake da ayyukan alkhairi masu yawa. Shi yasa lokacin da Al-Ghazali ya yi rubutunsa a Sunnan Nabawiyya bain al-muhaddithin wal fuqaha, a ciki yayi wasu rababiya da yawa. Al-Muhammad al-Ghazali, Allah ya ji kansa, na Masar, ya rubuta Sabtul La'ali fi Radd ala al-Ghazali. Sannan yana da littafi As-Samar ad-Dani fi Zabbi an al-Albani, wanda shi ba bai buga shi ba, yana daga cikin littattafan da ba a buga ba. Banda shi yana da wani littafi har ila akan tarjamar Albani, wanda shi ba ba a buga ba. Shahid dai, wani malami ne wanda dukkan duniyar ilimin hadisi da ma duniyar ilimin fatawa sun san shi, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a duniya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa na alkhairi, ya kafarta masa kurakuransa. Ubangiji subhanahu wataala ya tashe shi ta cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da wanda ya rayu wajen nuna masa ƙauna da ƙaunar sunnarsa, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na ji kilif ɗinsa na ƙarshe-ƙarshen kwanakin rayuwarsa, yana kwance ba shi da lafiya, an yi masa wani ɗan kilif haka yana ana magana da shi, yana cewa yanzu yana jin gaba ɗaya duniya ta fita daga zuciyarsa gaba ɗaya, ka annad duniya kharajat min qalbi, cewa baya tunanin ɗa, baya tunanin matarsa. Ya ce shi yanzu babu abin da yake fata ya gani irin ya ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da za a ce ya ba da duk abin da ya mallaka saboda ya ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce da gudu zai saki, zai bayar. To muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya tashe shi a cikin tawagar manzo sallallahu alaihi wasallama tare da manyan annabawa da manyan sahabbai. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa kurakuransa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Bayan Allah subhanahu wata'ala a baya ya sanar da mu yadda kafirai suka riƙa inkarin aukuwar ranar gobe kiyama, suna ganin cewa rayuwar ita ce wannan rayuwar ta duniya kadai, babu wata rayuwa kuma bayanta, sannan idan an mutu babu maganar a sake tashin mutum bayan mutuwarsa, ballantana a yi masa hisabi. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo musu wannan tambayar, tambaya ce wacce take kwankwasar zukatansu, kuma a ciki a nuna musu cewa wannan rayuwar da suke tutiya da ita, suke ganin kamar ita ce kawai rayuwa, ba wani abu bace idan aka kwatanta ta da rayuwar lahira. Dan wani lokaci ne ɗan ƙanƙani, da a ce sun san abin da suke ciki, to da ba za su yi irin wannan tsammanin da suke yi ba na cewa rayuwar duniya ita ce ƙarshe. Allah ce ƙala kam labistum, Allah ya ce ko mala'iku suka ce kam labistum fil ardi adada sinin, adadin shekaru nawa ne kuka zauna a bayan ƙasa? Qalu suka ce labisna yawman aw ba'd yawm, mun zauna ne yini ɗaya ko rabin yini, wani sashi na yini. Fas'alil addina, ka tambayi masu lissafi. Ƙala ya ce illa bistum illa qalila, ba ku zauna ba a duniya sai ɗan lokaci ƙanƙani. Law annakum kuntum ta'lamun, da a ce ku kuna sani. Allah ce ƙala, wana a bisa ƙira'ar jumhur, ƙala da fi'li madi bil alif, qala kam labistum, ay qala Allah ta'ala aw qalat al mala'ika kam labistum. Allah ya gaya musu ko mala'iku su tambaye su kam labistum. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i da lafazin umarni ya zo, qul kam labistum, wato qul ka gaya musu, wato Allah subhanahu wataala ya umarci mala'ika da ya gaya musu, ya tambaye su cewa kwana nawa suka yi ko shekaru nawa suka yi a duniya ko kuma a cikin kaburburansu. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Allah subhanahu wataala a lahira ya ce ma waɗannan matsiyata da suka yi asarar rayuwarsu ta duniya da ta lahira cewa zamanku a bayan ƙasa ko zamanku a cikin kaburburanku shekara nawa kuka yi. Malamai sun yi saɓani akan tambayar da ake musu, ana tambayar su ne zamansu a nan duniya ko zamansu a cikin kabari. To da yawa daga cikin malamai na tafsiri sun tafi akan cewa ana nufin zamansu a kabari, wanda wannan shine abin da Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz ya danganta shi zuwa ga mafi yawan malaman tafsiri, kuma shine wanda shi ma ya rinjayar, haka nan shine zaɓin Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir. Saboda haka a nan Allah subhanahu wata'ala yake tambayar kafirai a ranar gobe kiyama bayan sun ga mummunan hisabi, mummunan sakamako, sai ya tambaye su kam labistum fil ardi adada sinin, adadin shekaru nawa kuka zauna a bayan ƙasa ko kuka zauna a cikin kaburburanku.
Inda za su gane cewa sun ɓata lokacinsu a banza kuma sun yi asarar rayuwa ta har abada, maimakon su haƙura da rayuwa 'yar ƙanƙanuwa su tsaya su bauta wa Allah a cikinta don su samu rayuwa ta har abada, sai suka tozarta rayuwarsu ta har abada don kawai su more rayuwarsu 'yar ƙanƙanuwa. To babu shakka akwai rashin hankali, akwai rashin basira, akwai rashin azanci a nan. Ka saki abin da yake tabbas, ka riƙe abin da yake gaibu ko kuma abin da yake ba mai tabbata ba, ba mai dawwama ba. Da aka tambaye su kam labistum, qalu labisna yawman aw ba'da yawm, suka ce ai mun zauna ne yini ɗaya ko ma rabin yini, ko ma ba mu cika yini ba, mun zauna ne yini ɗaya, wato awa 44 ko ma taƙila a rabin yini muka zauna. To su da kansu kuma sun fahimci cewa wannan ansar tasu dai shaci faɗi ce, ba su da tabbas a kanta, sai suka ce fas'alil adina, amma ka tambayi masu lissafi. Imam Tabari ya ce masu lissafi, wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin mala'iku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kowane ɗan adam suna lissafin komai nashi, suna lissafin kwanakinsa, suna lissafin awoyinsa, suna lissafin ayyukansa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, waɗanda suke rubuta dukkan wani abin da yake fitowa daga ɗan adam. Saboda haka su ne suke cewa a tambaye su, amma su suna cikin ɗimuwa, ba za su iya bada wato takamaimai kwana nawa suka yi a cikin kaburburansu ba. Wannan ita ce maganar Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas, tabi'i masanin Alƙur'ani. Ya ce suna nufin a tambayi mala'iku. Qatada ibn Di'ama, wanda shi ma ɗaya daga cikin malaman tabi'ai ne, yake cewa a nan suna cewa a tambayi masu lissafi ne, wato wanda suke lissafi, suka iya lissafi a nan duniya, suke kula da hudowar rana da faɗuwarta, kamawar wata da ainihin bacewarsa. A tambaye su, su za su iya bada lissafi. To duka kowace daga cikin waɗannan ma'anoni guda biyu ayar za ta ɗauka. Za ta ɗau ma'anar a tambayi mala'iku waɗanda suke tare da mutane, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu alhakin su riƙa bibiyar kowane abu da mutum yake yi, ko kuma ana nufin waɗanda suke masu lissafi. Don haka shi Ibnu Jarir at-Tabari yana gama za a iya rinjayar da ma'ana ɗaya daga cikin biyun nan ba, kowace ja'iz tana yi wa fas'alil adina, su dai a tambaye masu lissafi, sawa'un mala'iku ko waɗanda suke ba mala'iku ba. Akwai waɗanda suke inkarin azabar kabari daga cikin waɗanda ba su yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ko kuma suke kasa hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama gida biyu, su karɓi wani ɓangare su ce sun yarda da shi, wani ɓangare ba su yarda da shi ba. Sun yarda da ɓangaren da ya zo ta hanyar tawaturi, ɓangaren kuma da ya zo ta hanyar ahad ba zai tabbatar da wani abu na aƙida ba. Su ne ahlul kalam almutakallimun, daga cikin Mu'tazila da Asha'ira, Maturidiyya da sauran ƙungiyoyin firaqul kalam. To daga cikinsu akwai waɗanda kamar Mu'tazila, su ba su yadda da akwai azabar kabar ba. Al-Mu'tazila ba su yadda da akwai azabar kabar ba, cewa babu azabar kabari, babu ni'imar kabari. Suna ganin cewa idan mutum yayi abin da yayi, to sai an je lahira ne zai fara ganin sakamakonsa, amma ba a nan duniya ba, ba a kuma a kabari ba. Duk da cewa akwai ayoyi da yawa waɗanda suke tabbatar da wato abin da suke faɗa ɗin ba haka ba ne. Allah ya nuna gaya mana cewa tun a wajen mutuwa mutumin kirki zai fara samun sakamako mai kyau, mutumin banza zai fara sakamako mai kyau. A cikin karatun da muka yi a baya mun karanta wannan, cewa mutum tun kafin ya mutu zai gane shi yana daga cikin waliyan Allah ko baya daga ciki, lokacin da zai ce qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Wannan lokacin mutuwa ne.
Lokacin mutuwa ne mala'iku za su riƙa dukan su ta fuska, ta bayan su. To kaga ai ba a je kiyama ba, amma kuma an fara yi musu azaba tun daga nan. To ayoyi da dama wanda wannan ba mas'alar da za mu shige ta yanzu ba ne, amma dai su waɗanda suke ƙaryata azabar kabari, wato Mu'tazila, sun yi hujja da wannan ayar cewa wannan ayar tana nuna cewa babu azaba a cikin kabari. Saboda mai? Saboda waɗannan mutane an tambaye su kam labistum fil ardi adada sinin, suka ce to fil ardi ɗin nan idan ka ce ana nufin nan duniya kuma da zaman su a cikin kabari duka ya shiga ƙarƙashin fil ardi, zaman su na duniya da zaman su kabari. Aka tambaye su dadewar da suka yi a ciki, sai suka ce labithna yawman aw ba'da yawm, ai mun zauna ne yini ɗaya ko rabin yini. Suka ce to kaga wannan yana nuna cewa zaman su a cikin kabari ba azaba ake musu ba, ce wanda ake masa azaba ba zai ga dadewar zaman. Wato mutumin da za a yi masa azaba ta awa ɗaya zai ji kamar sati guda aka yi ana yi masa, bayan za a yi masa ta yini ɗaya zai kamar wata guda ko ma shekara guda ake masa azaba, zai ga dadewar lokaci. To amma a nan suna cewa fil ardi adad sinin, an tambaye su adad, qalu labithna yawman aw ba'da yawm, suka ce ai zaman mu bai wuce yini ɗaya ba ko kaga kenan ba a cikin azaba suke ba. To wannan ita ce hujjar su, ita ce hujjar su. To wasu daga cikin malamai sun masu raddi, kamar yadda Abu Mansur al-Maturidi ya hikaito a cikin littafinsa Ta'wilat Ahli Sunnah, ya kawo raddi, saboda Maturidiyya da al-Asha'ira suna tabbatar da azabul qabr, sun yadda da akwai azabul qabr saboda sun yadda cewa akwai ayoyi alqur'ani da suke tabbatar da wannan, kamar fadar Allah subhanahu wataala game da Fir'auna, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ce wuta ce za a riƙa gitta su akanta, wuta ce za a riƙa gitta su, wato Fir'auna da mutanensa akan wutar, guduwan wa ashiya, safe da yamma. Kaga Allah subhanahu wataala ya nutsar da su a cikin ruwa, sannan kuma ya ce za a riƙa gitta su akan wuta safe da yamma. Kaga alkiyama ba tashi ba, sannan ya ce wai mata qumu sa'a, ranar da alkiyama kuma za ta tashi za a ce ku shigar da Fir'auna da mutanensa cikin azaba mafi tsanani. Shi kaga akwai wata azaba kafin tashi alkiyama, Alqur'ani ya tabbatar da ita. Don haka wasu daga cikin ahlul kalam kamar ainihin al-asha'ira da al-maturidiyya duk suna tabbatar da azabul qabr da na'imul qabr, cewa akwai azabul qabr, akwai na'imul qabr. Al-Baihaqi yana littafi Isbatu azabul qabr, tabbatar da azabar kabari, inda ya kawo ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata waɗanda suke tabbatar da cewa akwai azabar kabari, kamar yadda kuma akwai ni'imar kabari. To saboda haka shi Abu Mansur al-Maturidi a cikin littafin sa Ta'wilatu Ahli Sunna ya tabbatar da wannan, kuma yayi raddi ga wannan abin da suke faɗa. Yake cewa wato idan muka duba za mu ga a ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala yake yi wa waɗannan mutane tambaya, bayan Allah subhanahu wata'ala ya gitta musu ko ya sa su a cikin azaba mai tsanani ta lahira. Saboda haka azabar lahira in ka kwatanta ta da azabar kabari ko azabar duniya ba komai bace. Azabar lahira din ita ce azaba, tsananin azaba. Shi yasa ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Saboda haka wannan da suke ciki yanzu mai tsanani sai ta mantar da su ta baya, suke ganin ma kamar ba su daɗe ana yi musu ita ba. Sai saboda haka kada a lura da cewa kamar wato ba azaba suke ba, shi yasa suka ce yini ɗaya ko rabin yini. A'a, azabar da yanzu a lahira ake musu ce ta sa suka ɗauki wancan azabar ma ba komai ba ce, da haka suke ganin ba su daɗe ma ana yi musu ita ba abin nan. Wasu daga cikin malamai suka ce watakila ana nufin bainan nafkhatai ne, wato suna cikin azabar kabari aka yi busa, duk wani abu ya mutu, sannan aka sake busa kuma aka tashi. To tsakanin busa ta ɗaya da ta biyu wannan ɗan tazarar ne suke cewa labisna yawman aw ba'da yau. Ala ayi halin wannan kadai bata isa ta zama hujja ba da za ta nuna cewa babu azabar kabari, saboda ayoyi da dama da hadisa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Sun tabbatar da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce, waɗanda suka ce kuma duniya ake nufi a nan, kaga maganar su a zahiri take, ce rayuwarku da kuka yi a duniya ya kuke ganinta? Sai ai 'yan shekaru ne kaɗan. Saboda mai saboda an aka kwatanta ta da rayuwar lahira ai ba komai bace. Fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Allah ce jin daɗin duniya in aka kwatanta shi da na lahira ai ɗan kaɗan ne. Saboda haka ko ma shekara nawa za su yi a nan duniya, idan aka je lahira za su ga cewa ɗan abin da suka yi, zaman da suka yi a duniya ba wani abin a zo a gani ba ne. To har ila yau akwai wata tambaya ita ma da ake bujiro da ita a nan game da wannan ayar. A nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ansar da suka bayar yayin da aka tambaye su shekara nawa suka zauna a bayan ƙasa ko suka zauna a duniya ko a cikin kabarinsu. Ansar da suka bayar cewa qalu labisna yawman aw ba'da yawm, mun zauna yini ɗaya ko wani sashi na yini, wato ko rabin yini. To akwai kuma wasu ayoyi a Alƙur'ani waɗanda suke nuna mana cewa ansar da suka bayar ba irin wannan bace. Akwai yatakhafatuna bainahum illa bisum illa ashra, suna rada a tsakaninsu cewa ba ku zauna ba sai kwanaki 10. Kaga a can Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa abinda suke faɗa a rada cewa kwanaki 10 suke faɗa. Haka nan a wani guri Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa yawma taqumu as-sa'a yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Ranar da alkiyama za ta tsaya, yuqsimu al-mujrimuna, masu laifi za su riƙa rantsuwa da Allah cewa ba su zauna a duniya ba in ba sa'a ɗaya ba. Zaman da suka yi a duniya bai wuce na awa ɗaya ba. Kaga a wani guri Allah subhanahu wataala ya ce yawman aw ba'da yawm, a wani guri ya ce asharan illa bistum illa asharan, a wani guri kuma an ce sa'a. To irin waɗannan bambance-bambancen da ake samu a Alƙur'ani shine makiya Allah, makiya Alƙur'ani suke amfani da shi wajen sukan Alƙur'ani, cewa ba maganar Allah bace saboda tana cike da tufka da warwara. An faɗi wata magana a nan, an faɗi akasinta, an faɗi saɓaninta a wani wuri daban. Kamar dai yadda masu sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ɗaukan hadisan Annabi suna gwara su, sai ai nan gashi an ce hadisi ya ce kaza, ga wani can ma ai wannan ya warware wannan. To yadda dai suke wa hadisan nan, haka na maƙiya Alƙur'ani ma suke wa Alƙur'ani. Tashabahat qulubuhum, duk zakatan iri ɗaya ne, duk hanya ɗaya ce ta abin da jirgi ɗaya ne kwaso su. Saboda haka makiya Alƙur'ani su ma abin da suke faɗa kenan, suka ce to gashi a wani gurin an ce kafirai a ranar gobe kiyaman an tambaye su kwanaki nawa suka yi ko shekaru nawa suka yi a duniya ko a cikin kaburburan su, za su ce yini ɗaya au ba'da yau. A wani gurin kuma an ce za su ce illa bisum illa ashra, a wani gurin kuma za su ce ma labisu ghaira sa'a. Suka ce to wannan yana nuna tufka da walwala. Amma an sa anan shine lahira wuri ne da zai ƙunshi mutane daban-daban, kowa da irin ɗimuwar da zai zo da ita, kowa da irin rikicewar da zai tashi da ita. Wani zai fi wani rikicewa, kuma rikicewar ce za ta sa kowa ya riƙa faɗar abin da yake ya ga shine a tunaninsa, alama cewa ta cewa a cikin ruɗani ake, a cikin rikicewa ake. Saboda haka yayin da za a yi musu irin wannan tambaya, wasu za su faɗi wannan maganar, wasu su ce labisna yawman aw ba'da yawm, wasu su ce in labistum illa ashra, wasu su ce ma labisu ghaira sa'a. Kowa zai faɗi abin da shi a tunaninsa shine ita ce ansa, amma ba wanda yake da tabbas, domin cikin ɗimuwa suke da firgici da tsoro. Saboda haka ba ta yadda za a iya ba da amsa iri ɗaya. In kaga an ba da amsa iri ɗaya a yayin da kuma wani abu mai ban tsoro yake, to waɗanda suke cikin wannan yanayi a nutsa suke, sannan kuma sun san maganar da za su yi, sun san gaskiyar guda ɗaya za su faɗe ta. Amma in aka ce ga rashin gaskiya kuma ga firgici da tsoro, ga azaba ɓaro-ɓaro suna gani, to babu shakka za a rikici. Kowa zai riƙa faɗar ansarsa daban, tunda ba wanda ya san abin da ɗan uwansa zai faɗa, kuma ba maganar haɗin baki a wannan gurin. Kawai masu laifi in aka kama su, in ana musu bincike, kowa aka kirawo shi zaka ji statement ɗinsa daban dan ɗan uwansa. Za ka yi tunda ƙarya ce za a yi ta faɗa, ba da tabbas abinda za a faɗa ba gaskiya ba ne.
Saboda haka wasu za su faɗi wannan, wasu za su faɗi wannan. Abinda zai nuna maka cewa kowa yana faɗar irin ansarsa ne, don haka Alƙur'ani wani lokaci ya hikaito mana ansar waɗannan, wani lokaci ya hikaito mana ta waɗancan, wani lokaci ya kawo mana ta waɗancan. A ciki za ka ji inda Allah yake cewa iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma, inda Allah ya ba mu labarin wanda ya fi ɗan hankali daga cikinsu. Allah ce sai kai wanda ya fi ɗan hankali daga cikinsu zai ce kai yini ɗaya muka yi. Ashe kaga kowa cikin rashin nutsuwa yake da rashin hankali da ɗibuwa. Wanda ya ce 10, wanda ya ce to wanda ya fi su ɗan hankali in ji Allah zai ƙulu amsaluhum tariqatan illa bisum illa yawma. To wannan sai yake nuna cewa sabanin faɗar muddar da aka zauna a duniya wannan daga su masu ba da ansan ne, ba wai Alƙur'ani ne yake tufka da warwara ba. Amma su muminai su ansa su guda ɗaya ce kuma ansa ce ta gaskiya. Wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce wa qala alladhina utul ilma wal imana, masu waɗanda aka ba su ilimi aka ba su imani, Allah ya ba su ilimi na sanin Allah ya kuma barkace su da imani, yayin da aka irin wannan tambayar za su ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, kun zauna kamar yadda yake rubuce a cikin littafin Allah, kun zauna ila yawmil ba'th har zuwa lokacin da aka yi tashi alkiyama. Zaman da kuka yi tun daga lokacin da aka binne ku har zuwa lokacin tashi alkiyama. Fa hada yawmul ba'th, to wannan shine ranar tashin. Sai dai kuma wato walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku ba ku san da haka ba. Allah ce za su ba da ansa qala illa bistum illa qalilan. Allah qala, sai Allah subhanahu wataala ya ce illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Ba ku zauna ba a cikin kaburburan ku sai ɗan lokaci ƙanƙani. Law annakum kuntum ta'lamuna, da a ce ku ɗin nan kun san da haka. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai bayar da ansa gare su bayan sun nuna ɗibosu da rashin sanin ansa da guda ɗaya da za su bayar, sun ce a tambaye masu lissafi. To shine Allah subhanahu wataala zai ce ai ɗan lokaci kankani kuka zauna, kun san da haka ko ba ku sani ba, kun san lissafin ko ba ku sani ba. Amma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu, yini ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne. Da kun yi haƙuri kun bauta wa Allah a duniya, da kun ribaci wannan lokaci mai tsawo wanda babu ranar ƙarshensa, shine ranar gobe kiyama. To amma kun kasa yin haƙuri, kun kasa yin haƙuri. Allah ce law annakum kuntum ta'lamun, da a ce ku kun san da haka, wato da kun san da cewa duniya ba wurin zama bace kuma 'yan kwanakin duniya 'yan kaɗan ne. Da kun san da wannan, da ba za ku fifita rayuwar duniya mai karewa ba akan rayuwar lahira mai wanzuwa. Da a ce kun san da wannan, da ba za ku bar yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ba, har ku je ku jawo wa kanku fushin Allah subhanahu wata'ala, ku yi asarar ni'ima ta har abada. Da a ce kun sani duk ba za ku yi wannan ba. Saboda haka rashin ilimi na gaskiya, na sanin Allah, na sanin girman Allah ne ya jawo muku wannan. Da a ce kuna da ilimi, shedan bai rufe muku ido ba, duniya bata rufe muku ido ba da kyalekyalenta, to da kun fahimci cewa duniya ba komai bace, kamar ka wayi gari ne kafin a ce me zaka ga rana ta faɗi kuma shikenan yinin ya tafi ya tafi. Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله سبحانه وتعالى مثالا rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai Tsirran ƙasa suka cakudu suka gauraye da shi, mimma ya'kulu nas, daga abin da mutane suke ci, wal an'am, da dabbobi. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai da ƙasa ta fara ta ɗau kwalliyarta, wa zanna yana ta yi ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutane suka yi tsammanin za su amfane ta, sun samu abin da za su yi ta mora. Ata amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu ya zo ma wannan gonar tasu ko wannan ƙasar da ta ke ba da sha'awa, sai al'amarin Allah ya zo, faja Allah hasidan, muka maida ta ta zama girbabbiya, ka allam taghna bil ams, kamar da dai ba a taɓa yin ta ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta duniya, wani ɗan kyale-kyale ne na wani ɗan lokaci, yayin da ƙarshen sa ya zo sai ka kamar ba a yi shi ba. To da a ce kun san wannan, ba za ku tsaya ku yi wasa da rayuwarku ta duniya ba, da rayuwarku ta lahira, ku sarayar da ita saboda rayuwar duniya. A nan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da ansar da suka faɗa, amma da bambanci tsakanin ansar su da ansar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ce kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'da yawm, yawman aw ba'da yawm. Abinda suka ba da ansa kenan, yini ko wani sashi da yini. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ansa, qala illa bistum illa qalilan. To ansar su daban da ansar Ubangiji subhanahu wata'ala. Su ansar su ta ginu akan aqidar su da suka taso akanta, suka mutu akanta, na cewa babu tashin alkiyama. Saboda mai sirrin ganin cewa idan jikinsu ya zagwage, suka zama ƙasusuwa, suka zama ƙasusuwa ratattatakku, ta yaya kuma za a sake tayar da su a mai da su? Sai dai in ba su daɗe da mutuwa ba dama. Saboda haka suna tsammanin cewa su ɗinan da aka tayar an tashe su ne bayan ɗan kwana ɗaya ko rabin da mutuwa, saboda haka jikinsu bai zagwage ba. Sai labisna yawman aw ba'da yawm, saboda haka ba a daɗe da kai mu kabari ba aka tashe mu. Saɓanin abin da kuma shine ya faru, an tashe su ne bayan shekaru ɗaruruwa ko dubunnai ma da mutuwarsu. To amma a tunaninsu har yanzu wannan aƙida tana nan, saboda haka sai suka ƙara aukawa cikin kuskuren da suka taso a kai, cewa an tashe su ne bayan 'yan kwanaki kaɗan da mutuwarsu. Kuma suna tsammanin watakila har yanzu ma a duniyar ake. Shi yasa ma suke cewa wasu fasalil addina, ku je ku tambaye masu lissafi. Sun ta har yanzu duniya ma bata tashi ba, har yanzu akwai mutanen da suke zaune ana tambaye su suna buga lissafi. To shine Allah subhanahu wataala ya ba su ansa. Wasu suna cewa akwai dilalatul iqtida a cikin ansar da aka ba su, wato kamar Allah subhanahu wataala ya share ansar, yace bal labistum qurunan, ya ce kun zauna shekaru, wato shekaru ɗaruruwa. Sannan Ubangiji ya ce wa ma labistum illa qalilan, sannan yan zaman da kuka yi kuma wannan shekaru ɗaruruwan kaɗan ne in aka kwatanta shi da zaman da za ku yi a lahira. Saboda haka akwai dalalatul iqtida. Dalalatul iqtida shine a cikin magana a shafe wata ibara wadda sai da ita ne magana za ta miƙe, amma kuma daga karanta siyakin zancen za ka fahimci cewa akwai abin da aka shafe wanda yatarattabu alaihi sihhatu al-kalam aw sidqu al-ibara. Kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Ce azumi, man kana minkum maridan, wanda yake rashin lafiya, aw ala safarin, ko yake halin tafiya, sai aka ce ya rama. To shikenan, dan baka da lafiya ko kana halin tafiya sai ka rama azumi, ai sai ka sha azumi. Wanda kila yana halin tafiya amma bai sha ba. Saboda haka anan an shafe wani abu wanda siyakin dole sai ka kawo shi koda ba a rubuta shi ba. Shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda yake mara lafiya daga cikin ku ko matafi sannan ya aje azumi, to ya biya. To amma sai aka shafe fa aftara din, saboda kai da kanka mai tunani, mai karatu, ka san cewa dole wannan ibarar tana nan. To anan ma suke cewa irin abin da ya faru kenan.
Akwai ansar da aka shafe, ita ce ansar da aka ba su, bal labistum qurunan, misali kun zauna shekaru aru aru, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin allazi marra ala qarya, da Allah subhanahu wataala ce allazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah 100 'amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista 100 'am. Kaga Ubangiji ya gaya masa shekaru 100 yayi, ba yini ɗaya ko rabin yini da yake faɗa ba, a'a, ya shekara 100 ne a wannan gurin. To su ma haka sun yi waɗannan shekaru masu yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce law annakum kuntum ta'lamun, da a ce kun san haka ba za ku yi wasa da ainihin a ranar gobe kiyama ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Afa hasibtum, shin yanzu kuna tsammani annama khalaqnakum abathan, cewa mun halicce ku ne ba da manufa ba, mun halicce ku ba da manufa ba, wa annakum ilaina la turja'una, kuma ba za ku dawo, ba za a mayar da ku zuwa gare mu ba. Fata'ala Allahu al-malikul haq, Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana musu sifar alkiyama, sai Ubangiji subhanahu wataala kuma a nan yake kafa musu hujja akan samuwar alkiyama. Samuwar alkiyama wanda ta nan ne za a gane mutumin ƙwarai da mutumin banza, ta nan ne kowa zai girbi sakamakon abin da ya shuka. Idan ya shuka alheri ya girbi alheri, in ya shuka tsiya kuma ya girbi tsiya. A nan ne za a gane wane ne siddiƙi, wane ne zindiki, za a gane mai gaskiya, za a gane kuma maƙaryaci. Kuma a nan ne hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ta halitta sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu da abin da yake cikinsu. A nan ne hikimar za ta ƙara bayyana sarari, kowa da kowa ya ga hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ce afa hasibtum, shin kuna tsammani mun halicce ku ne ba wata manufa, ba da wata manufa ba? A nan wasu daga cikin malamai sun ce Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da wannan magana ne zuwa ga kafirai waɗanda suke ƙaryata wato ranar alkiyama. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, a nan ana fuskantar da maganar ne zuwa ga duk kowa da kowa ma, kowa da kowa ma ya ji da kyau, shin an halicce shi ne haka kawai? A yahsabul insanu an yutraka suda, haka kawai Ubangiji subhanahu wataala ya yi halitta ba tare da wata manufa ba, ba tare da hikima ba? Babu shakka Ubangiji subhanahu wataala bai yi duniya da lahira da irin wannan ba. Ubangiji subhanahu wataala ya yi halitta, ya halicci sama da ƙasa da abin da yake cikinsu, ya halicci ɗan adam. Ɗan adam shine mafi darajar abin da Allah subhanahu wataala ya halitta a bayan ƙasa. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka Allah ya karrama ɗan adam karramawa da bai yi ma wacce daga cikin halittarsa ba, shi yasa ya zaɓi manzanni annabawa daga cikin mutane. Allah ya tsafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. To Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo ɗan adam bayan ƙasa ya zaunar da shi, babu shakka babu abin da ɗan adam zai iya, wato ansar da ɗan adam zai ba wa kansa wanda kuma dole ne ya ansa ta, shine daga ina yake, kuma ina zai ne, kuma me yasa aka yi shi, kuma ina zaya. Daga ina yake, me yasa aka yi shi, sannan ina zai, ina ya nufa daga nan. Daga ina yake shine tabbatar da samuwar Allah subhanahu wataala. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Kaga kenan akwai wani wanda ya yi shi, domin alƙanunin sababiyya wanda duk ɗan adam ya yarda da shi, duk wani mai hankali ya yarda da ƙanunin sababiyya. Duk wani abu da ka gani akwai wani abu da ya haifar da shi, duk wani abu da ka gani akwai wanda ya yi shi. Wannan kafet ɗin da kuke zaune akwai wanda suka saƙa shi, a wannan rigar da kake sanye da ita akwai wanda ya ɗinka ta, yadin akwai wanda ya yi shi, kyamara akwai wanda ya ƙera ta. Kowane abu da ka gani to akwai wani abu da shine sababin samuwar abin. To dole ne in har haka ne, shi ma ɗan adam akwai wanda ya yi shi, ba zai kawo kansa duniya shi kaɗai ba. To ansa wannan tambayar shine yarda da samuwar Allah subhanahu wataala. In ba haka ba to ɗan adam zai yi tafa gamniya ne, duk wani abin da zai ce shine sababin samuwarsa zai ga cewa wannan abin shi ma yana da sababi, sana da sababiyarsa. To kaga babu abin da zai tabbatar face ya tabbatar da cewa akwai al'illal gha'iyya ko al'illal fa'ila, wanda Allah subhanahu wataala shine wanda yake mahalicci, shi ya halicci kowa da kowa, shi ya halicci komai da komai. Wannan shine ansa tambayar daga ina yake. To zai fahimci cewa shi halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wataala. Sannan kuma me yasa aka yi shi? Me yasa aka yi shi ita ce tambayar bautar Allah subhanahu wataala. Amma kafin ya ansa tambayar bautar Allah zai tambayi cewa ina ya nufa, daga nan ina zaya. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya halitta sama da ƙasa da abin da yake cikin sama da ƙasa, da irin wannan tsarin da muke ganin Ubangiji yana tafiyar da duniya a kansa. Ubangiji subhanahu wataala ya tsara rayuwa tana tafiya kuma kan wani tsari guda. A cikin rayuwar na abubuwa da yawa suna faruwa, ana samun mutanen kirki, ana samun na banza, ana samun wanda gaba ɗaya rayuwarsu za su gudanar da ita cikin taimako da taimakawa mutane da tausayawa mutane da agaza musu. Wasu kuma za su ƙare rayuwarsu cikin zalunci da cuta da cin haƙoƙin mutane. Saboda haka akwai abubuwa mabambanta masu karo da juna da suke ta faruwa a cikin rayuwar da muke ciki. To dole tunani dole ya zo wa ɗan adam cewa to duka waɗannan abubuwan a gurin mahaliccinmu abu ɗaya ne, babu bambanci tsakanin wanda ya gama rayuwarsa wajen kashe mutane da sace musu dukiya da ƙona musu dukiya da tsorata su, da wanda ya gama rayuwarsa wajen ilimantar da mutane da tarbiyyantar da su da taimaka musu. Za su zama ɗaya gurin mahaliccinsu? Ba su zama ɗaya ba. In kuma ya faɗi haka to ya ce kenan halittar sama da ƙasa da abin da yake ciki da ba manufa, ta zama ba manufa. A ce Ubangiji subhanahu wataala ya yi abin da yake cikin ƙasa da sama da ƙasa, ya yi ka kai ɗan adam, ya baka dukkan wata tsaka, wasu damammaki da zaka fifici dukkan sauran halittu. Wasu halittun duka da Allah ya za su zama masu yi maka hidima. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an min, duka abin da yake sama da ƙasa Ubangiji ya hore maka dan su hidimta maka. Kuma a ƙarshe rayuwarka ta ka yi ta ka gama a banza. Idan kirki ka yi ba a ga abin da kai na kirkin ba a nan duniya, shi kenan kuma abin da kai ya tafi kenan. Ko kuma idan mutum rashin mutunci ya yi, ya yi rashin tausayi, ya cutar da jama'a, shi kenan shi ma in yayi ya mutu shi kenan magana ta ƙare, ƙissar ta an zo ƙarshen babi. In aka faɗi haka to ana cewa wanda ya yi sama da ƙasa ya yi su ba hikima, ba manufa. Wanda mun san cewa mu a iya matsayinmu na mutane masu hankali, duk wani mutum mai hankali a ganshi yana ta yin abubuwa, yana ta tsara su amma ba manufa, ba za ce wannan ba da hankali. Duk wanda ya yi wannan kyamarar ya yi ta ne don ta ɗauki hoton abin da ake yi, wanda ya fitila ne ya yi ta don ta ba da haske, wanda ya yi kafin ɗin ya yi shi don a zauna. To amma ce wanda ya yi ɗan adam ya yi shi a banza, ba don ya yi wani abu da zai amfanar kuma ya samu sakamakon amfanin ba. Kaga anan an jingina wa Ubangiji subhanahu wataala rashin hikima a cikin abin da yi. To kuma babu abin da zai tabbatar da wannan shine rayuwa ta gaba. Anan mutum zai iya tabka tsiyarsa yayi ya gama har mutuwarsa ta zo, ba wanda zai taba shi, ba wanda zai masa hukunci. To shikenan ya ci banza, ya kashe banza, ya taka banza, ya cuci banza. Kaga ba zai yiwu ba a mai hankali ya ce wanda ya yi sama da ƙasa da abin da yake cikinsu da dukkan abin da in kai wannan kuma ka tafi, ka tafi kenan.
Mutumin da ya kirki ya zama na duk ɗaya ne. To shine Allah subhanahu wataala ana yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Tsammanin ku mun halicce ku haka babu manufa, kuma ba za a dawo da ku wajen mu ba ku yi muku hisabi akan abin da kuka aikata mai kyau ko mara kyau. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa am hasibal ladina ishtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kal ladina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah yake cewa shin waɗanda suka yi tabka munanan ayyuka a nan duniya suna tsammanin za mu sanya su kallazina amanu wa amilus salihati su zama daidai da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, sawa'an su zama daidai wa daida da wanda ya yi aiki mai kyau da wanda ya yi mummunan aiki, duk su zama ɗaya a gurin Allah, mahyahum a rayuwarsu ta duniya wa mamatuhum da bayan mutuwarsu. Allah ce sa'a ma yahkumun, abinda kuke hukuntawa yayi muni. Allah ce wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq litujza wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, kuma dan a saka ma kowane rai da abin da ya aikata ba tare da an zalunce shi ba. Saboda haka Allah ya yi halittar nan domin sakamako ya biyo baya. Ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba batilan a banza, ba mu halicci sama da ƙasa batilan a banza ba. Allah ya ce zalika zannu allazina kafaru, wannan zato ne na waɗanda suka kafirta, zaton kafirai ne. Ce fawailul lil ladina kafaru minan nar, tsananin azaba ta tabbata ga kafirai ta wutar jahannama. Sai Allah ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard, yanzu ma mayar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kamar mabarnata a bayan ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, za mu daidaita masu takawa da fajirai su zama duk abu ɗaya? Allah ba zai yi wannan ba. Shi ma khalaqna as-samaa wal ard wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasa dan wasa ba, ma khalaqnahuma illa bil haqq, mun halicce su ne da gaskiya, walakinna aktharuhum la ya'lamun inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Ce mutane da yawa ba sani ba, amma ranar da za a haɗu, ranar rabewa, ranar hukunci, shine matattarar su gaba ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ga wa ɗan adam cewa akwai ƙarshe. Me yasa Allah ya halicce shi? Ita ce ibada, ita ce bautar Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wanda ibada ita ce abinda Ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam da ita, ya aiko da annabawa duka su zo su fasala su yi mutum bayanin yadda zai bauta wa Allah subhanahu wataala saboda ƙarshen sa yayi kyau. Wannan shine abinda Ubangiji subhanahu wataala yake nuna wa dan adam na manufar halitta. Manufar halitta shine ka kyautata alaƙarka da Ubangiji da kyakkyawar zamantakewarka a nan duniya, saboda ka girbi sakamakon tun daga duniya har zuwa lahira insha Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.